A daidai lokacin da zaɓukan shekarar 2023 ke ƙara ƙaratowa, wata ƙungiyar Fulani da ke arewa maso gabashin Najeriya mai suna Fulɓe North East sun gudanar da gagarumin taro a nan jihar Adamawa na nuna goyon bayansu ga ɗan takarar kujerar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP, Alhaji Atiku Abubakar, da kuma gwamnan jihar Adamawa, Alhaji Ahmadu Umaru Fintiri, tare da kira ga dukkan mambobinsu kan zaɓar Atiku Abubakar a matsayin shugaban ƙasa ta hanyar raba goro. Ga dai abin da wani jigo ya bayyana yayin taron.
Let me make it here clear.
Bari na bayyana muku a nan cewa ƙungiyar Fulɓe North East suna bibiyar yanayin tsare-tsare da kuma yadda Alhaji Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa, ke fatan gudanar da shugabancinsa, sannan kuma muna jaddada goyon bayanmu gare sa domin zaɓensa a matsayin shugaban ƙasa a zaɓukan shekarar 2023.
2023 general election.
Shi ma a nashi ɓangaren, wani jigo a taron mai suna Ardo Muhammad Sale daga ƙaramar hukumar Mubi ya ce suna addu'ar Allah ya bawa Atiku nasarar zama shugaban ƙasar Najeriya, inda ya ƙara da cewa dukkan Fulanin arewa maso gabas su ɗauki alkawarin cewa za su zaɓi Atiku Abubakar a matsayin shugaban ƙasa ba tare da cin amana ko kuma ja da baya ba.
Nigeria fuu, Allah hokku Atiku, Atiku Nigeria.
Muna addu'ar Allah ya bawa Atiku nasara, kuma mu Fulani mun ɗauki alkawarin cewa za mu zaɓi Atiku Abubakar ba tare da an sanja mana ra'ayi ba, sannan ba tare da cin amana ko kuma komawa da baya ba. Za mu zaɓe shi in Allah ya yarda, ga kuma goronsa za mu raba yanzu da yardan Allah.
Nden bo nda goro maako, kanjum en cendana leñol.
Wani daga cikin jigajigai da suka ƙaddamar da taron ya buƙaci Fulanin arewa maso gabashin Najeriya gaba ɗaya su ba da cikakkiyar goyon baya ga Atiku Abubakar a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa da kuma gwamnan jihar Adamawa a matsayin ɗan takarar gwamna a jam'iyyar PDP da sauran 'yan takarkaru na jam'iyyar PDP gaba ɗaya a arewa maso gabashin Najeriya.
That we are urging all the Fulbe Northeast under the banner of Pulaku.
Muna roƙon dukkan Fulanin arewa maso gabashin Najeriya ƙarƙashin inuwar Fulɓe North East kan bawa mai girma Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa, goyon baya a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa a zaɓukan shekarar 2023 da kuma gwamnan jihar Adamawa, Alhaji Ahmadu Umaru Fintiri, a matsayin ɗan takarar gwamna tare da sauran 'yan takarar jam'iyyar PDP da ke arewa maso gabashin Najeriya gaba ɗaya.
In the Northeast Zone.
Ba san maci tuwo ba sai miya ya ƙare. Fata dai Allah ya zaɓa mana shugaba na gari mai kishin ci gaban ƙasarmu da kuma al'ummarta. Ƙarshen rahoton kenan daga jihar Adamawa, Nuruddin Usman Ganye.